ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا وأنا على ثراك.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan shiri mai albarka na auratayya, inda ake kawo tambayoyi kuma a amsa. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar kullum ga tambayoyinku, insha Allah za a karanta kuma malam ya amsa. Ya ce mai tambaya na farko ko mai tambaya ta farko tana cewa, Allah gafarta malam, yan uwana sun biya mun umara, za mu yi tafiya tare da su, amma mijina ya ƙe ƙasa ƙasa ya ce a'a, ko a saka shi a cikin tafiyar ko kuma ni in zauna a gida. To Allah gafarta malam, shin zan haƙura ne ko kuma a'a kawai in ƙyale shi in tafiya ta?
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mijinki yana da gaskiya.
To.
A saka shi a ciki ko a fasa tafiya.
Allah gafarta malam.
Domin abin da ya faru lokacin Annabi alaihi salatu wassalam, wani sahabi ya zo ya ce, ya Rasulullah, ni an rubuta sunana zan tafi yaƙi.
Da. To.
Ita ko matata za ta tafi Makka.
Na. Haka.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to a cire ka daga cikin mayaƙan ka raka matarka.
Duk da cewa jihadi za shi.
Duk da cewa jihadi za shi, ba shi ba komai ma yake yi ba. Kaga miji shi ya fi cancanta ya zauna tare da matarsa.
Haka.
Kuma umara kika ce ba haji na wajibi ba.
Haka.
Kin ga kenan dole yana buƙatar izinin miji.
Haka.
Idan ya amince miki, dama waɗanda aka yi dake tafiya da su na asali mijinki.
Mm. Mm.
In ba shi ba sai maharaminki. Maharam shine wanda ya haɗa ko dai mahaifinki, duk wanda ba zai aure ki ba sunansa maharam.
Mm.
Babanki, mahaifinki, shaƙiƙinki, li'abinki, li'umminki da 'ya'yansu.
Haka.
Duk waɗannan ba za su da jikokinki da 'ya'yanki da 'ya'yan 'yan uwanki shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai, waɗannan duka za su iya raka ki ki tafi aikin haji.
Na'am.
Amma wanda ya fi cancanta ya raka ki shine mijinki.
Mm. Na'am.
Saboda waɗannan hadisai suna nan masu tarin yawa, kada mace ta tafiya sai da maharaminta.
Mm. Mm.
Saboda haka su ma ai bai kamata a ce miji su ɗauke masa mata su tafi umara alhalin shi gashi a zaune ba.
Mm. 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 Haka.
Da kamata ya sai su biya musu tare.
Haka.
Saboda haka akwai abubuwa guda uku da za a iya a nan gurin. Na farko, kamar yadda ya nema, a haɗa da shi a tafi.
Mm. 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 Haka.
Abu na biyu, a nemi izininsa da amincewarsa da yardarsa, a lallashe shi tunda kina tare da maharamai, ya baki dama ki tafi.
Mhm. A rarrashe shi. Haka. Mm. Haka.
Za a iya yin wannan. Na uku, a fasa. To ba ɗayan uku.
Shikenan.
Duk wanda aka yi a cikin ukun nan kuma ba a saɓa wa shari'a ba.
Haka.
Idan kun tafi tare ba a saɓa shari'a ba.
Haka.
Idan ya baki kika tafi tare da maharaminki ba a saɓa shari'a ba.
Haka.
In ya ce bai ba da izini a tafi ba, to zaman auren ya fi aje a yi umara cikin saɓon Allah alhalin miji ba da yardarsa ba.
Ba tafiya ya fi.
Ko da azumi ai an ce mace kar ta yi azumi, kar ta yi tsayuwar dare sai ta nemi izinin mijinta.
Allah. Haka.
Akwai wata mata da ta kawo, wai wani mutum ya kawo mace ta kawo ƙarar mijinta.
Mm.
Ta ce, ya Rasulallah, yana duka na.
Mm.
Ina sallah sai ya dake ni.
Mm.
Sannan kuma baya tashi ya sallah asuba sai rana ta fito.
Haka.
Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce a nemo shi. Da aka nemo shi ya tambaye shi ya ce, me yasa ba ka yin sallah asuba sai rana ta fito? Ya ce, ya Rasulallah, aikin ƙarfi nake yi.
To.
Idan na dawo a gajiye, wata ran na kwanta bacci ko motsi ba na iya yi sai gari ya waye.
Mm. Haka.
Ya ce, to in ka tashi kai sallar.
Shikenan.
Ya ce kuma me yasa kake dukan ta tana sallah? Ya ce, ya Rasulallah, sai dare ya sai ta tada sallah. To kaga ya zaka bar matarka, ki bar mijinki yana buƙatar ki ki tafi ki tada sallah.
Haka.
Saboda haka haƙƙin mijinki zaki fara gabatarwa akan nafila.
Haka, haka, haka.
To kuma ya ce kar ta yi azumi sai da izinin mijinta, saboda zai iya buƙatar ta a kowane lokaci.
Haka.
So muka tattara waɗannan dalilai, za mu ga cewa mijinki yana da gaskiya a ɗauki mataki ɗayan uku.
Mm.
Na farko, a tafi da shi.
Mm. Mm.
Na biyu, a nemi izininsa in ya yarda a tafi.
Mm.
Na uku, in bai yarda ba a fasa.
Mm.
Kuma kar ki ji haushinsa don ya fasa, don haƙƙinsa ne.
Allah ya rufa asiri. To Allah ya datar da mu. Da fatan mai wannan tambaya ta ji inda malam ya ba da amsa. Allah gafarta malam, mai tambaya na gaba ya ce kishin magabata ya sha bamban da wannan kishi da muke a wannan rayuwa tamu. Muna jin yadda magabata suka yi kishi tsakaninsu su mata. Amma mu namu yakan raba tsakanin 'ya'ya ai ta gaba, yakan sa rashin jituwa, yakan sa rashin aminci tsakanin 'ya'ya. Don haka idan mutuwa ta zo za a yi ta rigima a kan gado. Allah gafarta malam, gidana yana cikin wannan rigimar. Wane irin jan hankali za ka yi mana mu da su don ya kasance mun gudu tare mun tsira tare?
Shi kishi kullum nakan siffanta shi da kamar gishiri ne a abinci.
Haka.
In babu shi za a ji salam, in yayi yawa abincin ba zai ciwu ba.
Haka.
Ma'ana gishiri ana sa shi ne daidai gwargwadon girki, ana yi ana ɗanɗanawa.
Daidai gwargwadon buƙata. Haka.
Kada yayi yawa ya lalata abinci, kada ya kaɗan kuma bai ji ba.
Kada ya kaɗan. Haka.
Ba za a ji taste a baki ba in babu shi, kuma in ya yawa ya ɓata abinci.
Haka.
Saboda haka kishi abu ne mai kyau.
Mm.
Allah ta'ala ya siffanta kansa da kishi, wallahu yaghar.
Mm.
Allah yana kishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kishi.
Haka.
Lokacin da sahabbai suka kawo ƙarar Sa'ad bin Ubada cewa ya yi tsananin kishi gare shi.
Mm.
Shi yasa ma in zai raka matarsa ma yana raka ta da makami ne, saboda kada wani ya kawo mata wasa.
Haka. Wane mutum? Wane mutum?
Kuma an taɓa cewa a fatawa duk mutumin da ya tarar da matarsa da wani kwarto, to sai ya nemi shaidu da za su tabbatar da wannan laifin.
Mm. To.
Sai ya ce tab ne in tafi mutum yana tare da matar tawa in tafi neman shaidu, ya ce wallahi ba zai yi ba, sai dai a zo a tare da gawa su tare.
Wane mutum?
Sai sahabbai suke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaji abin da ya ce, kuna mamaki daga kishin tsananin kishin Sa'ad?
Mm.
Yace ni na fi shi tsananin kishi, ni kuma Allah ya fi ni tsananin kishi, saboda tsananin kishin Allah ne ma ya haramta zinar baki ɗaya, ya ce kan ma a kusance ta, ba ma sai an kusance ta za a yi ta ba.
Wane mutum? Allahu Allahu akbar.
To kaga wannan ya nuna mana cewa kishi ɗabi'a ce mai kyau, musamman ga mata.
Allah ya sa mu dace.
Yaro yana da kishi, malamai suna da kishi, 'yan kasuwa suna da kishi, akwai kishin ƙasa, akwai kishin kai, akwai kishin al'umma, akwai kishin sana'a, akwai kishin kanka, akwai kishin iyalanka.
Mm.
Kishi duk shine ma rayuwa, in ba kishi rayuwa ba ta ba. Amma in yayi tsanani sai ya koma zargi, sai ya koma ta'addanci, sai ya koma kisa, sai ya koma tsanani.
Haka. Mm.
Cikin matan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura, una na Ummu Salama, ai ta ce masa ina da tsananin kishi.
Haka.
Yace zan roƙa miki Allah ya sassauta miki shi. Bai ce ya hana miki shi ba, sai ya ce ya sassauta miki shi.
Mm.
Ashe kaga akwai wannan. So nasu kishin su kishin kansu suke da kishin mijin, ba kishin su cutar da abokin zama ba.
Mm. Mm. Haka.
Idan ta ga wata ta iya girki sai ta je ta yi kishin da za ta yi girkin da ya fi na wannan.
Kenan.
Idan ta ga wata tana kwalliya sai ta je ta yi kyau kwalliya da ta fi ta wannan. Idan ta ga wannan ta iya magana mai daɗi sai ta je ta koyo magana tafi wannan daɗi.
Mm.
Dama kishin da zai cutar da kai ko cutar da abokin zaman ka, wannan ya zama zalunci ba kishi ba.
Haka.
Me ma'anan kishi? Rige-rige, rigengeniya a wuce. Abu ne guda biyu kuma suna koma zuwa ga abu ɗaya.
Mm. Mm.
Mata biyu ga namiji ɗaya, ko mata uku ga namiji ɗaya, ko mata huɗu. To kowace tana son kamar gasa ake yi.
Mm.
Shine kishi. Ke wallahi wannan tafi ni iya kwalliya, bari in je in yi wata kwalliya.
Mm.
Tafi ni iya miya, bari in je in koyi miya ta tafi tata. Tafi ni tsafta, bari in koyi tsafta.
Mm.
Tafi ni ladabi, bari in koyi ladabi. Tafi ni iya karatun Qur'ani, ƴaƴanta sun fi nawa tarbiyya, bari in dage na. Amma yanzu in kika ga nata sun fi tarbiyya, sai ki ƙoƙarin cutar da nata maimakon ki gyara naki.
Haka.
Kaga wannan ba kishi ba ne, wannan mugunta ce, wannan sharri ne, wannan zalunci ne, wannan waswasin sheɗan ne.
Kishi ba ne, daga zalunci. Mm.
Ba shine kishi.
Allahu.
Zaka kishi shine kai ƙoƙarin ka wuce abokin gasarka, ba wai kai abin da zaka cutar da shi ba.
Mm.
Wannan hassada kenan.
Mm.
Saboda haka mafi yawa rayuwarmu yanzu ta hassada ce ba ta kishi ba ce.
Haka.
Mai kishi shine kai ƙoƙarin ka kamo ni, in ƙoƙarin in kamo ka, in ƙoƙarin in wuce ka, kai ƙoƙarin ka wuce ni.
Mm. Mm. Mm.
Wannan shine kishi.
Mm.
Amma in ƙoƙarin sai na kawo ka ƙasa, ko sai ka kawo ni ƙasa, ko sai ka ɓata ni, ko sai na ɓata ka, ko sai ka lalata na, ko sai na lalata naka, wannan ba kishi ba ne, wannan hassada ce da mugunta da sharri.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka in aka tashi za mu cikakken bayani akan asalin kishi da kashe-kashensa da amfaninsa da tarihinsa da misalai na irin kishin da aka yi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da babu cutarwa a cikinsa, sai amfanarwa, sai gasa ta karatun Qur'ani, ki fita hadda, ki fita tilawa, ki fita ladabi, ki fita tsafta, ki fita kwalliya, ki fita iya girki, ki fita iya abinci, ki fita iya shiga, ki fita burgewa, ki fita jan hankali, ki fita kula da baki, ki fita kula da tarbiyyar 'ya'yanki, ita ma ta ƙoƙari ta kamo ki, sai miji ya zama shi kawai ɗan kallo ne, kawai yana jin daɗi.
Mm. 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 Haka. Mm. Tsakanin can da can.
Yawwa yawwa, amma kuma mijin ake cutarwa ko ɗaya mata ake cutarwa, kaga wannan ba kishi ba ne, wannan zalunci ne.
Haka. To Allah ya datar da mu. Allah gafarta malam, auren zumunci. An ce daga cikin akwai magabata akwai wanda ya hana auren zumunci saboda wani ko cuta ko kuma dai wani abu da ya hanga. Shin wannan al'amarin haka yake?
Ba hanawa ya ba, shawara ya ba, Sayyidina Uthman ne.
Mm.
Saboda ai kuma zaka ga ko Bahaushe yana cewa in yayi daɗi zumunta tana daɗi, in ya lalace yana lalata zumunta.
In yayi daɗi zumunta. Eh. Eh.
Abin da yasa in ya lalace ki lalata zumunta, ɗan wane da ɗan ƙani aka yi aure.
Mm. Haka.
Saboda haka in rigima ta tashi, kowa za a ce ya kawo nasa.
Mm. Haka.
Wannan zai kawo wan, wannan zai kawo ƙanwar, wannan zai kawo yar, wannan zai kawo ƙanwar, wannan zai kawo uwan, wannan zai kawo ƙanin.
Haka. Haka.
Saboda haka idan shi ya goyi bayan nasa ya ce nasa ne mai gaskiya, to sai a ce ai ya goyi bayan nasa.
Mm. Haka.
Hmm?
Haka.
Akwai wata mata ta ce min Ni ƙanwata na aurawa, 'yar ƙanwata na ɗaura na aurawa ɗana. Ta ce to wahala nake sha.
To.
Kullum ita ce ba ta da gaskiya, amma ba na son in ce nawa ne mara gaskiya don ka a ce na nuna son ɗana a wajen na fifita shi akan 'yar ƙanwata.
Haka.
Saboda haka ta ce ina gani ana zaluntarsa amma ba zan iya magana ba saboda sai a ce na goyi bayan nawa.
Ya salam.
Ta ce saboda haka ni kaina inda zan iya da na sa a dinga yin auren nesa nesa ya fi daɗi.
Mm. Mm.
Nesa nesan ba ta nisan guri ba, a'a nesa nesa ka ɗauko a wani guri.
Mm.
Kaga an zo sulhu danginka daban danginta daban.
Haka.
In ma rabuwa aka yi ba za a samu wata matsala ba.
Mm.
Amma in zumunta aka ga ta yi ƙarfi ta yi ƙarfi, ai akwai auren Sayyidina Ali da auren Fatima, ai na zumunta ne.
Mm. Haka.
Kuma kaga shine auren Abul As ibn Rabi, kaga auren zumunta ne.
Mm.
Auren Abubakar, abin nan Sayyidina Abubakar auren zumunta ne.
Mm. Mm.
Duk mafi yawa sahabbai auren kusanci suke da auren zumunta.
Mm.
Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam khalifofinsa guda huɗu ya ba biyu, ya karɓa daga biyu.
Haka.
Ya ba wa Usman da Ali, Allah ya ƙara musu yarda, auren Ruqayya da Fatima, ya kuma aura daga Sayyidina Abubakar da Umar, ya auri Aisha, ya auri Hafsa.
Mm. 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 Haka.
Ka gani auren kusanci suke yi.
Mm.
To amma daga baya sai aka fahimci saboda ko son zuciya ko son rai, idan an yi auren zumunci in ya lalace sai ya shafi zumuntar.
Mm. Haka.
To sai ake ganin shi auren za a iya fasa shi, amma ita zumunta ba a fasa ta.
Mm. Haka.
To abin da zai zo ya lalata abin da ya fi shi muhimmanci, to ƙara a yi shi a nesa a ci gaba da yin zumuntar.
Mm. Mm. To Allah ya dacar da mu. Allah ya mana muwafaka. Nan lokaci ya cin mana, sai kuma mu haɗu a cikin shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنت الهنا والمنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.